Yanzu hoto ma na ga waɗannan masu ƙaryan sunnan da 'yan bid'a ma waɗanda suke cin mutuncin magabatanmu, ka san da su suke hoto? Su zagi magabatanmu, su zagi Shekul Islami, su zagi Muhammadu ibn Abdul Wahhab, su zagi Bin Baz, su zagi Usaimin, su zagi Fauzan, duk malaman Saudiya zagin suke, suna ce musu Wahabiya. Amma kai wannan bai damu ko ka zo ka yi hoto da shi a yada a duniya. Kuma wai hakan ma wai ka gane da suke yaudaran jahilai, wai hakan wai iya da'awa ne, hikima ce. Allah tsine ma wannan hikima, Allah tsine ma wannan hikima. Wallahi cin amanan addini ne. Wallahi wallahi in kana kishin sunna dole sai ka kyamaci dan bid'a. In kana kishin sunna ba, wala dole ka kyamaci mai bata sunna, dole ka kyamace shi. In baka kyamace shi ba, wallahi ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake, kuma sai Allah ya tona asirinka ko ba daɗe ko ba jima. Wallahi ka zagi magabatanmu, ka ɓata sunnan manzon Allah, kuma yanzu in yi hoto da kai, shi kansa hoton haramun ne, ga ƙaran yin laifi, hoto da ɗan bid'a, ka nuna kuna tare, kana rungumansa, kana mu'anaka, kana dariya, ka samu masoyi. Ka a'udhu billahi. Su ne ma ɗan hodi waye ma malam ma sagi ba su ne sa'adun da ke faɗa ba, malaman ƙarya 'yan duniya, malaman ƙarya 'yan duniya su ne sunan su kenan. Ji Sa'adu Zungur, Allah ji kansa, ce malaman ƙarya 'yan duniya su ne wallahi. Allah sauwaka. Qala li ammihi, cewa babbansa, amma can kuma shine abu ya zama ammi ko? Can in yana so din ba zai ce ammi wa ammuka ba, ko kuma inna abaka wa ammi. In manzo Allah ya so ba zai faɗa ka ba ko? Sai ya ce wa abi. Oh, inna lillahi inna ilaihi. To yanzu wannan mutane suka idan tashi kiyama, waye suka tsaya gaban Allah, me za su ga me za su ga Allah, me za su ga manzo Allah ne? Ku bata manzo Allah maganar sa dan ku gamsar da wasu ƴan iska kawai. Dan ku gamsar da wasu ƴan iska. Ku bata manzo Allah maganar sa. Ka inna lillahi wa inna ilaihi.